Sauraron gidan rediyon Drumbit News muryar Birtaniya sashen Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakarwa. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai inda Zainab ta ɗan doki kafaɗarta. Ke ni ba ni labarin mutumina. Don Allah Shukura, ina Ismail? Allah sarki Ismail ɗina. Ke ni ko ruwa ba za ki bani ba ne, kin dame ni da wani zancen Ismail. Ta miƙe da sauri. Ayya, ki yi haƙuri, bari na kawo miki. Ta buɗe ɗan ƙaramin firij ta ɗauko mata lemon mangwaro da ruwan roba mai sanyi game da biskit, sannan ta tsiyayo mata fresh milk. Yawwa, tunda kin kawo min mutumina, to yanzu za ki sha labari. Kin sani da son nono, amma ni in zan sha sai na murmusa gyaɗa mai gishiri da sukari sannan zan sha. Bari na kawo miki gyaɗar sai ki zuba. Suna sha suna hira. Sai in baki labari, mutumin naki in kin gan shi sai kin tausaya masa. Wallahi ko abinci baya iya ci. Sai na yi masa zancen ki sannan zai ci. Allah sarki, in ji Zainab. Nan da nan ta soma hawaye. Shukura, ban san abin da na yi wa iyayenku ba suka hana aurenmu da Ismail. Hawaye ya soma malalowa a idonta. Shukura, don Allah ki gaya min dalilin faruwar haka. Me na yi wa mamanku? Ta janyo ta. Haba Zainab, ba na son saurin kukan nan naki. Don Allah ki shiru. Ta sa hankici tana share mata hawaye da ya wanke mata fuska. Zainab, ki yi haƙuri. Wallahi ba laifin su mamanmu ba ne. Kin san halin munafukai. Su ne suka shiga suka fita a wajen dadinmu. Amma ba laifin mama ba ne. Kuma shi ma yaya Ismail ya yi bakin ƙoƙarinsa ya shawo kan lamarin, amma abin ya ci tura. Zainab ta share hawayenta. To amma Shukra, me yasa in na yi masa waya sai in ji ta a kashe? A nan Zainab ta sake fashewa da kuka. Tausayinta ne ya kama Shukra har ita ma ta soma ƙwalla. Zainab, ki yi haƙuri. Wallahi Dadi ne ya ƙwace wayar hannun yayana. A ɓoye na bashi tawa don ya samu ya ji muryarki, amma sai da dadinmu ya gani. To yanzu zancen da nake miki, tawa wayar ma Dadi ya ƙwace. Wallahi Zainab, in kin ga yayana sai kin tausaya masa, har rashin lafiya yayi. Zainab ta lumshe ido game da matsa ragowar ƙwallon idonta. Wallahi Shukura, ni har kwanciya jinya ne, sai da aka yi min ƙarin ruwa roba 4. Yanzu ma sai da Momi ta sa a yi min rubutu sannan hankali na ya ɗan kwanta. Amma har yanzu ƙaunar Ismail tana nan a zuciyata. Kuma bana jin zan kuma ƙaunar wani ɗa namiji kamar yadda na ƙaunaci Ismail. Shukura ta yi ɗan ƙaramin murmushi. Zainab, na yi miki alƙawari. Zan ci gaba da yi muku ƙoƙari a wajen Dadi ko Allah zai sa ya sako. Shikenan Shukura, na gode. Allah ya ƙara mana so da ƙaunar juna. Dan Allah in kin je ki ce ina gaida ya Ismail. Ki ce ya yi ƙoƙari mu haɗu ko na sakan ɗaya ne. Al'amarin Alhaji Rabi'u a kullum ƙaruwa yake. Yau Lahadi ne Alhaji ya dawo daga tafiyar da ya yi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Direbansa ne ya kawo shi gida cikin sabuwar motarsa Jeep. Ana shigowa gida ya ruɗe da murna. Hassan da Hussein, Abdul da Husna suka rirriƙe shi suna "Dadi oyoyo." A babban falon yara Alhaji ya zauna. Su Ubala masu hidimar gida suka rinƙa shigo da kayayyakin da Alhaji ya siyo don tsaraba. Cikin danƙareren les baƙi wanda ya sha sirfani da farin zare, su Hajiya Bintu da Hajiya Sadiya suka ƙaraso wajen Alhaji. Cikin fara'a tare da haɗa baki suka ce, "Barka da zuwa mutanen Misira. Alhaji, ya hanya?" "Hanya lafiya, ya na same ku? Ina fatan kowa lafiya." Alhaji yake tambaya yana ƙoƙarin cire babbar rigarsa. Bayan ya cire hula da takalminsa, Zainab da su Farida su ma sun shigo da murnar su Awal da su Huzaifa sun rufa musu baya. "Dadi, sannu da zuwa." Yara suka zazzauna a kujerun da suka zagaye falon suna gaishe da Dadi. Alhaji kusan sandarewa yayi a zaune, baki a buɗe ya ƙi rufuwa. Cikin fargaba da razana da kuma daskararriyar kunya wacce ta sa Alhaji tunani, to fa, me ya kawo yaran nan gidan nan? Waye ya kawo su? Kar dai asiri na ya tonu. Abdul ne ya faɗa cinyarsa. "Dadi, za ka kai ni gurin antina?"
Alhaji ya saurin basarwa ya dubi matan nasa cikin fara'ar da iyakacin ta fatan leɓensa. Hajiya ice ko kuna lafiya? Dariya ce ta kusan suɓace musu, amma suka danne ta. Muna nan lafiya. Hajiya Bintu ta miƙe ta kawo Alhaji ruwan sanyi da lemu, tare da kofin tangaran ta tsiyaya masa lemu ta miƙa masa. Anya kuwa na gaji fa. Ruwan kawai zan sha. Zan je na ɗan huta. Ya miƙe. Al'amarin dokta tun da ya koma ofis ya kasa kataɓus. Ba abin da yake gani sai kyakkyawar fuskar Zainab. Ba shiri ya kulle ofis ya ɗau motarsa ya nufi gidansu da ke GRA Hotoro. A falo ya samu mahaifiyarsa. A'a, lafiya Kabir, na ga ka dawo da wuri. Lafiya mom, ya kika wuni? Lafiya, ta amsa tana duban sa. Ya bi ta bayan kujera ya shige ɗakinsa. Turo ƙofa ya yi kwanciyarsa game da ɗauko filo ya rungume a ƙirjinsa. Tunanin Zainab yake. Gaskiya ban taɓa haɗuwa da yarinyar da ta kwanta min a rai irin yarinyar nan ba. Yarinya ga shegen kyau. To ai ni ina son yarinya haka. Kai gaskiya sai na nuna ma yarinyar nan ƙauna. Mom ce ta turo ƙofa ɗauke da plate da jug na Kabir, ga abincinka, na ga baka fito ka ci ba. Ya miƙe da sauri ya tare ta. Mom, ba kya kira ni ba sai kin ɗauko da kanki. Ya karɓi kayan ya ɗora bisa tebur. Mom, me kika dafa mana? Ba wani abu ba ne, jollof ɗin makaroni ne da dankalin turawa. Mom, an sa ƙwai kuwa? Ka buɗe ka gani mana. Nan kuma dambun nama ne. Mom, ina lemon nan na jiya? Yalan to ni ban haɗa ba, na gaji, ba zan iya zaman markaɗe markaɗe ba. Tunda ka fi son irin wannan lemon to ka yi ƙoƙari ka yi aure. Ta yi ficewarta. Lemon kwali ya buɗe ya soma tsotsa. Na yi aure? Ya maimaita maganar mom. Ai ko zan yi aure kwanan nan ma kuwa. Har da wani ɗan ƙaramin ihun daɗi sannan ya buɗe abincin. Lomarsa biyar ya mayar ya rufe. Nan da nan lokuta kaɗan ma na daina. Nan da ‘yan lokuta kaɗan ma na daina cin abincin mom. Sai nawa? Zuciyar shi ta tambaye shi. Sai sarauniya Zee baby. Cikin sanyin jiki Ismail ya tura ƙofar ɗakin mahaifinsa tare da sallama. Gindin kujera ya samu ya zauna kansa a sunkuye. Abba gani, ita ma mahaifiyarsa ta shigo ta zauna. Abin da ya sa na yi kiranka shine ina so an jima ka shirya ka je gidan Alhaji Ahmad. Akwai yarinyarsa Khadija tana nan, ita ma ta gama karatu, ka je ka neme ta. Ina ganin za ku daidaita. Yarinya ce mai hankali mai nutsuwa. Mun riga mun gama magana da mahaifinta. Fahimtar juna kawai muke buƙata a wajen ku. Ya zaro kuɗi masu yawa, ungo sai kai mata siyayyar da kaga ta dace. Ismail ya yi shiru kansa a sunkuye. Ɗakin ya ba da shiru aka rasa mai magana a ɗakin. Sai da Shukra ta yi sallama ta shigo. Cinyar ummarsu ta zauna. Umma, don Allah ki ce Abba ya haƙuri ya bani wayata. Ina so mu gaisa da. Ta yi shiru bata ƙarasa ba. Kafin umman ta yi magana Abba nasu ya riga ta. Ba zan baki wayar ba. Gaya muku bana son yarinyar nan ba don komai ba sai don halin ubanta. Kowa ya san Alhaji Siba ba mutumin arziki ba ne. Duk garin nan an san shi an san halinsa, don masifa shine kuke so ku haɗa mana iri da shi. Cap! Ba da ni ba. Ke ma zan tura gidan su wannan yaron, idan auren za a yi masa to su fito, na gaji wallahi da yawan zance. Daɗi ya kama Shukra. Wallahi Abba dama tuntuni nake so ya turo. Ni ce nake tsoro. Umman su ta zuba mata ido. Oh, Shukura ba ki da kunya. Kunya ta kama Shukra ta sa hannu ta rufe fuska tana dariya. Kai ma ka tashi na sallame ka. Ina kuma sauraron yadda kuka yi da Khadija. Ismail ya miƙe kamar an zare masa lakar jikinsa. Ƙarfe 4:15 na yamma Ismail ya yi wanka ya shirya cikin shadda ruwan ƙwai ya ɗau motarsa ya nufi gidan Alhaji Ahmed. A kan hanyarsa yake tunani ko na fasa zuwa ne, amma ba komai, zan je don girmamawa. Sai dai kuma kafin na je bari na fara biyawa wajen tauraruwata. Ya ɗauke kan motar ya nufi gidan su Zainab. Hani ya yi har sau uku sannan mai gadi ya buɗe masa. A harabar gidan ya hangi su Zainab da su Farida suna hira. Tun daga nesa Zainab ta gane mai motar. Da sauri ta ƙaraso wajen motar. Ismail kai ne kuwa? Tana dubansa kamar yau ne ta so maganinsa. Murmushi ya sakar mata, irin wanda ya san in ya mata yana gusar mata da tunani. Malam, kina mamakin gani na ko? Zainab ta yi ƙarfin halin kawar da tunaninta. Ismail, gani nake kaman a mafarki. Zo mu ƙarasa mana.
Ta yi magana ya biyo bayanta. Farida da Ramlat suka ƙaraso suka gaishe shi. Farida, wannan shine my love ɗin da na baku labari. Ismail, waɗannan fa ƙannena ne Farida da Ramla. Kai, gaskiya sun burge ni. Ice ko 'yan biyu ne? Ko ɗaya ba 'yan biyu ba ne. Suka ƙarasa falon da ake saukar baƙi. Ismail dai kallonta kawai yake. Farida ne ta sallama ta shigo ɗauke da ruwa mai sanyi da lemo, ta durƙusa ta ajiye musu ta fita. Ta ce, "Na gode ƙanwata." Zainab ta dawo kusa da shi. "Oh, Ismail, dama za mu sake haɗuwa?" Ta zuba masa ido. "Wallahi Ismail, duk sai na ga ka rame kayi baki, duk ka sauya mini, sai dai kuma kyawunka yana nan." Shi ma dariya yayi. "My love kenan, kina nan da ƙuruciyarki. Na ji saƙonki wajen Shukura. Na gode da irin ƙaunar da kike nuna min, kuma ina nan akan bakana. Insha Allahu Zainab sai na aure ki, sai kin zame min uwar ƴaƴana. Zainab, ina son ki, ina ƙaunar ki, ƙaunar da bazan taɓa dainawa ba, kuma bazan iya haɗa son ki da son wani ba. Zainab, idan ina tare da ke, bana tunanin kowace yarinya. Don haka ki yi min alƙawari ke ma kina nan akan bakanki, domin ni dai na gama haƙiƙan cewa in har ban aure ki ba, to sai dai na haƙura." Zainab ta yi murmushi har fararen haƙoranta suka bayyana. Ismail kenan, ya kamata na faɗi waɗannan maganganun domin duk irin nan son da kake min ina ganin bai kai kwatankwacin wanda nake maka ba. Ismail, ni ba zan iya faɗar son da nake maka ba. Murmushin jin daɗi yayi. "Yanzu my love, ya kike ganin za mu ɓullo wa al'amarin nan?" Zainab ta ɗan haɗa fuska. "Ni dai gaskiya ko me za a yi min ba zan auri wanda bana ƙauna ba. Gara in ta zama haka. Amma ni ba zan iya auren wanda bana so ba, gaskiya." Hawaye ya soma zubowa a idonta. Cikin sha'awa da ƙauna ya sa hankicif ya soma goge mata hawayen da yake gudu a fuskarta. "Bai kamata ki ringa ɓata wannan kyakkyawar fuskan taki ba. Bana so na ga kina zubar min da hawaye. Ki yi haƙuri. Ni ma ina nan akan bakana. Insha Allah bani da matar da zan aura in ba ke ba. Ki riƙe a ranki ni ne mijinki, ke ce matata uwar ƴaƴana. Insha Allah." Hajiya Sade ta samu Alhaji Rabi'u a samansa. Kwance yake yayin rigingine yana kallon saman silin, ko tunanin me yake oho. Hajiya Sadiya ta yi masa sallama game da zama a kusa da shi. "Alhaji," ta kira sunansa. Juyowa ya zuba mata ido ba tare da ya amsa ba, sai da ta maimaita kiran. "Na'am," ya amsa ba tare da ya tashi zaune ba. "To ni dai zamana ina ganin ya zo ƙarshe a gidan nan." Ta yi shiru don jin abin da zai biyo baya. Ko da ta ji ya yi shiru sai ta ji gaba. "Ni yau zan koma wajen iyayena, tunda zaman mu ba shi da wani amfani a wajenka." Ta ci gaba. "Alhaji, ba zai yiwu a ce kana auren mu kai kuma kana fita kana neman matan banza a waje ba." Sannan ta ci gaba. "Sai dai ai ta jido 'ya'ya ana kawo mana cikin gida. Yanzu ka duba Alhaji, ko kunya baka ji? Dubi waɗannan yaran da aka kawo su daga gidan reno. Yara har biyar a ce duk 'ya'yanka ne kuma kai ka haife su ba tare da an shafa fatihar ɗaurin aure ba." Me sauraro, a nan za ka bi dakata a cikin shirin namu na yau. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya idan Allah kai mu gobe. Jama'a, ga wata garaɓasa. Za ka iya cin katin 1000 na waya a kullum a cikin wannan shiri na tsarabar mawallafa. Za mu dinga kawo muku tambayoyi inda za ku dinga amsawa. Za ku iya rubuta amsoshinku ne a cikin ƙasan shirin inda za mu dinga tambayan ku, duk wanda ya amsa daidai zai ci katin 1000. Allah ya ba mai rabo sa'a. Za mu dinga kuma sanar da wanda ya ci wannan kati ne a cikin shiri na gaba. Ga tambayan yau. Shin a daidai ƙarfe 6 na yamma, menene ya faru a ƙofar gidan Alhaji Rabi'u wanda ya sa manya da yara suka taru? Da wannan nake cewa ku huta gajiya.